Mu dawo itatuwa waɗanda suke nan cikin gari. Ga Euchroma linguifolia, wannan bishiya da kuke ganin sa, wannan dogon bishiya. Binciken da aka yanzu a ƙasar Indiya, in ka taɓa wannan sai ka je prison, saboda sun gane mai amfanin ta. Waye ka mana icen? General Abacha. Asalin botanical name ɗinta ana ce mata Euchroma linguifolia, amma asalin sunanta na normal sunanta ana ce mata masquerade, amma sunan da aka fi kiranta a ƙasashen Turawa suna ce mata Indian mastery. Wannan bishiya ita kadai an yi bincike tana maganin cututtuka da yawa, domin tana da sinadarin da yake fada da cutar da yake cikin jini. Shi yasa aka ce mai diabetes zai warke, mai hawan jini zai warke, mai reflux na gastric ulcer zai warke, mai arthritis zai warke. Sannan kuma aka ce uwa uba, mutumin da yake da cutar malaria. Za ka samu mutumin da kullum yana yawan malaria. To kafin ka je a baka maganin malaria, a fara zuwa a gwada me genotype ɗinka. In genotype ɗinka AA ne, automatic sauro ɗayan ya cije ka a wajen alwala za ka yi malaria. To yawan shan maganin malaria kuma yana affecting ɗin ƙoda ko hantar mutum. Sannan shi kansa wannan bishiyar da muke da shi, saiwansa shine root, stem bark sassaƙensa, shi kaɗai in aka yi amfani da shi an gane cewa yana maganin cututtuka manya da yake damun magidanta. Akwai wani babban mutum a ƙasar nan, na san ana sayo masa capsule ɗin. Wannan capsule ɗin guda 25 ne. Abinda ake so masa banda kuɗin delivery ₦95,000. Wannan bishiya masquerade, sassaƙensa da saiwarsa. Me dalilin da aka ce a yi amfani da shi? Professor Robin Hood ya ce duk wata bishiya da ka ganta da tsayi, shi ma ya ɗauki maganan ne daga Abu Marwan al-Andalusi. Sheikh Abu Marwan al-Andalusi ya ce duk bishiyar da ka ganta da tsayi, Allah ya sa albarkacin warakar ta kashi 85 ɗa namiji ya fi fa'idantuwa da shi. Ke sa aka ce irin su masquerade, irin su bishiyar dabino, irin su bishiyar goruba, duk in ka bi hanyar da ake amfani da su, ɗa namiji ya fi fa'idantuwa da shi. To stem bark ɗinsa da root ɗinsa shi kaɗai yana rage wa mace cuta na ovarian, shi kaɗai yana magani wa namiji cuta na prostate. Amma mu gane, shi magidanci a cutan prostate a likitanci na zamani sun ce age, shekaru na kawo shi. Amma a hukunci na malaman addini suka ce abu biyu zai iya kawo su. Suka ce na farko cutar sanyin mara, ita ce UTI. In namiji yana da chronic urinary tract infection, shine udwi, yana samun zafi lokacin fitsari, yana samun ɗaukewar sha'awa, yana samun ciwon baya, yana samun rabuwan fitsari, yana samun yalan fitsari, yana samun ciwon kai, yana samun ɗaukewar sha'awa, yana tsugunawa fitsari, ya fara fitsarin kuma sai ji fitsarin ya yanke, yana tashi sai ji fitsarin ya dawo. Suka ce yana border na prostate enlargement. To wannan sassaƙen bishiya da saiwarsa, capsule ɗinsa, to yanzu mu bamu da hanyar capsule, sai muka ce menene manual? Mu 'yan Afirka ne, mu baƙaƙe ne, mu Afirka ne, mu bamu da kuɗi, mu talakawa ne. Wani hanya 'yan uwanmu za su yi amfani da shi? Sai aka ce ai amfani da quantity of gram. To mutanenmu ba san gram ba, sai mai local manual. Sai ka samu mutumin da ba dogo ba, ba gajere ba, a samu hannunsa. Zan iya misali da hannuna? Ai ni ba dogo ba, ba gajere ba. To ga hannunka, shugaba. Mutum sai ya samu danki, suka ce in kai rounding ɗinsa haka, amma tsayinsa suka ce kare wuce taki guda. Sai ka samu tafannuwa, shi ma an ce ayi quantity of gram, shi ma ba da samu ba. Sai ka samu babban dunkule, sai ka ɓara ledan, sai ka samu guda 12. Sai ka samu tafannuwa, suka ce kar ya wuce yatsa, ka kankare guda shida. Ruwa suka ce kar ya wuce pure water guda shida, shine lita 3. Boiling point aka ce sai ya kai minti 30, tunda ba za ka gane 140 degrees ba. Sha aka ce ka sha 40 cl, ba za a gane 40 cl ba, shine ka samu kofin mai shayi, kar ya cika yadda masu shayi yanzu da suga yi tsadan nan suke sa mana, shi ba rabi ba, shi ba cikakke ba, to shine 40 cl. To shi kuma yayi zaka sha shi? Ana so in ya zamto kana samun pain during urination, zafi lokacin fitsari, da frequency urine, yawan fitsari, aka ce zaka sha shi so huɗu. Shine zaka sha shi alarik qabla al-futur, kafin ka karya. Zaka sha shi mubasharatan ba'da al-futur, bayan ka karya. Wato suka ce duk mutumin da yake amfani da magani wanda ya dace da jikinsa kafin ya karya, yana da tasiri. Dan an samu wannan manual din daga Annabi Muhammad. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya ci ajuwa guda bakwai kafin ya karya ko bayan ya karya? Kafin ya karya. Manzo Allah ya ce babu wata cuta ta sammu ko sihir da zai kama shi.
To sai sannan malamai suka ce to duk wata magani da take da ka'ida ta ilimi wajen sha, kafin a karya ake so a sha, sai kuma bayan karyawa. Amma kaga maganin Bature da ke tana da 95% chemical, sai aka ce sai ka ci abinci tukunna me ka sha shi. To idan mutum ya ɗauki wannan akan prostate, Allah zai warkar da shi.